Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da kamar yadda aka saba da ya saba yin bankaɗa ko kuma tona muku ƙulle-ƙulle na siyasa domin ilmantar da ku kan al'amuran da ke kai komo a cikin ita wannan da'ira ta siyasa. Wadda baƙonmu ya taɓa shigowa wannan zaure a baya, ga masu bibiyar mu a yau da kullum suna sanar da cewa Honorable Ibrahim Adamu Tiga guda ne cikin haziƙan matasa na jam'iyyar APC a jihar Kano, musamman kuma makusanta ga sabon mataimakin gwamnan jihar Kano, Honorable Murtala Sule Garo, waɗanda suka yi uwa da makarbiya, wato ta fuskar gwagwarmaya kenan, domin tabbatuwar ita wannan kujera. Honorable Ibrahim Adamu Tiga, a madadin masu kallo muna maka maraba da zuwa wannan zaure.
Na gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Dan Uwarano.
Sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwarano, kamar yadda aka saba, don Allah a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To, Honorable Ibrahim Adamu Tiga, da an ce idan aka ga wai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, ko kuma in ce idan aka ji amoto akwai labari. Ganin ka a zauren kaɗai zai iya bawa masu bibiyar mu wani tunani na daban cewar akwai abubuwan da za a yi bankaɗe bankaɗe a kansu, musamman cikin shi wannan shiri. Menene ya ɗauki hankalin Ibrahim Adamu Tiga ya ga ya kamata ya bakwance mu a wannan zaure a wannan mako?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Ibrahim, abin da yake tafa da ni, kamar abin da ka faɗa, duk lokacin da ka gama mun zo to akwai dalili. Hausawa suna cewa wai banza ba ta kai zomo kasuwa.
Haka.
So alal hakikanin gaskiya na kwana biyu ba a ji amona ba. Wataƙila tunda muka gama gwagwarmaya muka tabbatar cewar mun raka mai girma His Excellency Murtala Sule Galadima Garo ofis ɗinsa, daga lokacin ba a ƙara jina ba. So alal hakikanin gaskiya duk wanda yake gidan Murtala Sule Garo babu abin da zai ce da Allah sai godiya. Domin an yi duk gwagwarmayar da za a yi, an yi tatabarzar da aka yi na aga cewar wannan kujera ta tabbata. Abubuwan da suka faru sun faru. So amma dai Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, domin yi mana abin da muka tsammata.
Haka.
An tabbatar da shi a matsayin mataimakin gwamna, ya shiga ofis, ayyuka sun yi nisa. So abin da ya tilasta min lallai sai na zo, akwai wani bawan Allah da na ji maganganunsa wanda na yi mamaki ƙwarai da gaske. Ba wani ba ne, shine Umar Labaran Ɗanga.
To, shehin Kwankwasiya?
Yawwa, a matsayinsa na wanda ake masa ikirari ko kuma ake masa lakabi da Malam Umar Labaran Ɗanga. Ya kamata zan yi mamaki a ji shi yana zuwa da kalamai waɗanda bisa girmamawa zan iya cewa na ƙarya.
To.
A matsayinsa na babba akwai abin mamaki a ce ka zo ka dinga zance kamar an jona maka shoki. Ya kamata duk abin da za ka faɗa ka faɗi gaskiya, musamman akan mai gidanmu Murtala Sule Galadima Garo. Malam Ibrahim, a hirarku da kuka yi da shi, na ji wani guri da yake cewa wai ko tilasta wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf aka yi ya ɗauki Murtala Sule Garo, ya kamata ya girmama shi. Sai nake ganin cewar ai wannan kalmar da ya faɗa a Umar Labaran Ɗanga kamar ya makara. Idan ma wasu ne suka ɗauki nauyinsa suke so su yi amfani da shi domin ya ɓata tsakanin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da Murtala Sule Garo, gaskiya ya makara. Mu makusantan Murtala Sule Garo, wallahi duk inda ake girmama ɗan adam, Abba Kabir Yusuf ya girmama Murtala. Daga lokacin da mai girma Murtala Sule Garo ya shiga ofis zuwa yanzu, kowa ya sani mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf dan ƙashin kansa, ba tare da wani ya tilasta masa ba, a zaɓinsa, a raɗinsa, a matsayinsa na lamba ɗaya a jihar Kano, wanda shi aka ba dama ya zaɓi wanda zai taya shi aiki a matsayin mataimaki, ya ga dacewar ba wanda zuciyarsa ta kwanta da shi, ya ɗauko Murtala ya yi masa mataimakin gwamna.
To ai gani ake da ya bashi mukamin kuma kamar turin jika ka mutu yamar.
Wannan a karo na farko mu ba girmamawar da ta wuce wannan.
Girmamawa ta biyu, Malam Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, shine ba a kai ko ina ba, kwana-kwanan nan bayan ya ɗauke shi a matsayin wanda za su ƙarasa wannan tenuwar, ya sake ba shi wata girmamawar wanda duk ɗan jam'iyyar APC ya ji daɗin wannan. Duk wani masoyin Murtala Sule Garo ya ji daɗin wannan girmamawa.
Wace girmamawa?
Ta biyu da aka yi, wanda mai girma gwamna ya sake ɗaukar Murtala Sule Galadima Garo a matsayin wanda zai shiga da shi takara ta 2027. Wannan ba ƙaramar girmamawa ba ce, wanda mai girma gwamna yana da damar da zai ce to tunda ya zaɓe shi, ya zaɓe shi ne da masu ƙarasa wannan tenuwar. Idan sun ƙarasa zai kawo wani ya masa mataimaki. Amma ya ga cewar saboda gamsuwa da ya yi da biyayyarsa da nagartarsa da kuma ƙoƙarinsa wajen tuntuɓar 'yan jam'iyyar APC, ya kuma yadda cewar ɗan siyasa ne grassroots wanda zai taimake shi wajen cin zaɓe, ya sake tabbatar da shi. Malam Ibrahim, a lokacin da ya daɗa tabbatar da Murtala Sule Garo, ya faɗi maganganu wanda duk wanda yake masoyin Murtala Sule Garo ya ji daɗin wannan maganganu, inda ya ce shi ne mataimakin gwamna a Najeriya mafi ƙarancin shekaru, shi ne kuma ɗan mataimakin gwamnar da yake mataimakin gwamna mai quality, mai amana, mai biyayya. Duk ya kira Murtala da wannan. To me za mu ce da Allah in ba mu gode masa ba?
Ta ai gani ake kalaman nasa ta gina bata shiga ba.
Na'am.
Tun da gashi ya bashi duk wannan girmamawa da ku kuke kallon girmamawa ce, amma a aikace an ƙi bashi damammaki da zai bada gwamnatin gudunmawar da za a kai ga nasara.
Malam Ibrahim, a cikin maganar ɗanga na ji yayi wata kalma wadda dole in fito in tabbatar masa da cewar abin da ya faɗa ba haka bane. Inda yake cewa wai motocin ofis ɗin deputy gwamna an bar su suna hayaƙi, suna tafiya suna jakin, suna mutuwa a Wannan, Malam Ibrahim, ba gaskiya bane abin da ya faɗa.
Yawwa, to shine. To kaga wannan ai ba girmamawa ba ce. Au, ba gaskiya bane?
Ba gaskiya bane. Abin da yasa na gaya maka wannan kalmar, duk lokacin da zaka ga Murtala Sule Garo ya je wajen gaishe-gaishe da ta'aziyya da jana'ida da ɗaure-ɗauren aure, zaka ga Ibrahim Adamu Tiga a kusa da shi. So ina so in tabbatar maka da cewa ko sati 2 ba a yi ba, mai girma gwamna ya saya wa Murtala Sule Garo motoci guda biyar sababbi katakar a leda.
Biyar.
Ina gaya maka, aka saya aka ba wa ofis ɗin.
Yaushe aka siya kace?
Ba za su wuce sati 2 ba.
A to kaga to maganar shi kuma Umar Labaran ɗan ka sani ko wata yana nufin 'yan watannin baya duk an samu waɗannan matsaloli, ana tafiya mota tana jakin.
To in ma wannan an samu a baya, mu ba mu sani ba, domin ba mu zo mun tadda mota tana jakin ba. Saboda haka wannan magana ba
A'a, ka ce fa kana cikin convoy ɗin da ake fita da.
Kwarai kuwa.
To baka taba shiga motar da ta yi jakin ɗin ta yi hayaƙi ba?
Na rantse maka da girman Allah ba mu taɓa fita wata mota ta yi jakin ba, ko wata mota ta mutu ko ta yi hayaƙi. Ƙarya ne. Ba gaskiya ba ne. Saboda haka kaga wannan sababbin motoci da aka saya aka ba wa ofis ɗin deputy gwamna, wallahi azimu Ibrahim Ishaq Dan Uwaro, ko jiya a cikin ɗaya daga cikin motocin na muka fita. A fitar da muka yi a cikin ɗaya daga cikin sababbin motocin, a cikin ta na hau. Saboda haka ina so in tabbatar maka da cewa wannan magana ba gaskiya bane. Idan Umar Labaran Ɗanga zai faɗi maganar da za ta zama ƙarya, da Allah ya dinga duba abubuwan da ba a bayyane suke ba a cikin al'umma. Saboda haka ina so mutane su kula da convoy na Murtala Sule Garo idan ya fita, tunda yana fita. Na ji ɗanga ya ce bayi da aiki sai zuwa ɗaure-ɗauren aure da jana'ida.
Eh, ya ce iya abin da kawai ake sa shi kenan, an ki bashi wasu manya-manyan ayyuka.
Abin da ya kamata ya gane shine Murtala Sule Garo tun kan ai ɗaran aka yi kwanɗi. Ma'ana abin da nake faɗa shine Murtala dama ba shi da aiki illa ɗaure-ɗauren aure da ta'aziyya da jana'ida da dubiyar rashin lafiya. Dama can wannan Wannan dama can al'adarsa ce kuma ɗabi'arsa ce.
Akan haka aka naɗa shi a deputy gwamna.
Saboda haka da ya zo kuma sai aiki ya sake ƙaruwa, wanda idan aka gayyaci mai girma gamna baya gari, to wa zai tura ya je ya wakilce shi? Mai girma mataimakin gwamna zai
To me yasa ba zai tura shi ya wakilce shi a muhimman ayyuka da suka shafi mulki ba?
To ai wannan aiki ne mai muhimmanci. Malam Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, da ɗan ga yake kiran kansa a matsayin malami, sai bani mamaki. Ya duba ya koma ya gani hadisai da ayoyi na Alƙur'ani mai tsarki, irin yadda suka faɗa akan ladan da ake ba mutumin da ya je harkar ta'aziyya da ɗaure-ɗauren aure da duban mara lafiya, ya je ya buɗe Alƙur'ani ya karanta ya gani. Saboda idan ya raina wannan, wallahi mu mun gode, Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Yanzu dai ba za ku kalli kalaman shi Umar Labaran Ɗanga a matsayin gyara kayanka ne ga gwamnati da kuma kankaro mutuncin shi Murtala ba?
No, ba gyara kayanka bane. Wannan wata fitina ce wadda ba mu yi mamaki ba, watakila wasu ne suka daso shi suke so ya haifar da ita. To wallahi ya makara.
Shi Ɗangan?
Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gamna Abba Kabir Yusuf irin girmamawar da yake wa mai girma
Amma dai akwai rahotanni da suka ce har yanzu fa na ɗana ɗan muhimman mukamai ma na ofishin deputy gwamna, har yanzu gwamna ya ƙi bada approval ayi.
Malam Ibrahim, ina so in gaya maka, ina daɗa faɗan irin girmamawar da yake wa mai girma mataimakin gwamna.
Eh, amma wannan tambayar da nema, gaskiya ne ko ba gaskiya?
Ba gaskiya bane.
An naɗa mukaman ofishin deputy gwamna?
A to, in ma ba a naɗa ba, ana kan hanya.
To kaga tabbacin gaskiya ne kenan ba a naɗa ɗin ba.
Ka kaddara cewar ma ba a naɗa ɗin ba. Amma ana kan hanya za a naɗa.
To tunda ba a naɗa ba, a ce a tsawon lokaci irin wannan a shafe shi mataimakin gwamna ba shi da waɗannan, har mai magana da yawansa da sauran mukamai na ofishinsa duk a ce an ƙi naɗa masa, anya ko an so a ci zaɓen?
An so a yi me?
An so a ci zaɓen?
A zaɓe da izinin Allah za mu ci zaɓe. Saboda haka ina son tabbatar maka da cewar magana da yake cewa ba a bawa mai girma mataimakin gwamna dama ba, ba gaskiya ba ne. Idan ka kalla, a mai girma gwamna ya yi tafiya zuwa ƙasashen waje, akalla ba a ƙasar ba sai da ya barwa mai girma mataimakin gwamna jihar nan akalla ya fi kwana 30 yana gudanar da al'amura a jihar nan.
A'a, an ce fa bai taɓa ban masa ita a hukumance cewar yanzu na ban maka rukun jiha ba, irin yadda yawa Kwamar Aminu Abdulsalam haka yake.
To wai Malam Ibrahim Shak dan uwa Rano, wayannan fa duk maganar da suke faɗa labarin kanzan kurege ne. Wani ne ya je ya tambayi shi wanda aka bar wa jihar, ya gaya masa cewar ba a hukumance aka bar masa ba, ko mai girma gwamnan ne ce ba a hukumance bar masa ba. Saboda haka wannan ƙarya ce kawai mutane suke kagatta, wanda nake ganin cewar a matsayin Malam Umar Labaran ɗan bai kamata ya riƙa yaɗa ƙarya da fasadi a cikin al'umma ba. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ya yi ƙoƙari ya tsarkake bakinsa. Saboda haka duk abin da zai yi ya san irin maganganun da zai riƙa faɗa.
To me ya janyo har yanzu aka ƙi naɗa mukaman ofishin da?
Wallahi wannan ba zan iya sani ba, amma tunda kai dan jarida ne.
To ba za ka iya ba, kuma baka jin wasu masoyan za su iya fassara wannan a matsayin ba a girmama shi komanda?
Wallahi mu ba mu ga wannan a matsayin rashin girmamawa ba. Mu iya girmamawar da ake mana ma, wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a cikin maganganu na Umar Labaran Ɗanga, wata ƙarya da na ji ya sake kantarawa shi inda ya ce wai an yi council meeting wai ba a gayyaci Murtala Sule Garo ba. To wallahi sai ya bani dariya. Yaro ƙarami a kusa da ni lokacin da nake ganin program din yake ci, to dama duk wanda yake cikin council meeting, idan lokacin council meeting yayi, ai ya sani. Saboda haka abin da ya kamata ya sani, ya kamata ya bincika. Ina jin council meeting da yake magana wanda aka yi ranar Laraba da ta wuce. So ina ba wannan Laraba da ta wuce ba, waccan ta sama. So ina son tabbatar maka da cewa lokacin da aka yi council meeting, mai girma Murtala Sule Galadima Garo baya gari, ya tafi zuwa ƙasashen waje, ya je ziyarar aiki, kuma aikin mai girma gamna ya tafi. Saboda haka ya kamata duk abin da mutum zai faɗa, ya faɗa abin da ranar gobe kiyama za a tashe shi ya maimaita wannan abin da ya faɗa akan kowane mutum. Saboda haka bai kamata.
Taron empowerment da ya ce an yi kuma ba a gayyace shi ba, shi ma fa?
A wannan taron empowerment, ina so in gaya maka, duk inda ka ga mai girma gwamna zaka ga mataimakin gwamna. Idan ka ga baka ga mataimakin gwamna a
To me yasa yayi empowerment din kuma ya tallafa wa al'umma?
Ya haƙuri. In ka ga baka ga Murtala a taron mai girma gwamna ba, wallahi azimu Malam Ibrahim, mai girma gwamna ne ya tura shi ya je wakilce shi a wani guri. Saboda haka wannan shine abin da nake so mutane su fahimta. Amma wannan ƙarya ce yake yaɗa ta, kuma ba mu ji daɗin ta ba, bata shiga kunnuwanmu da daɗi ba. Muna kuma jan hankalinsa da Allah da Annabi ya daina yaɗa ƙarya da fasadi a doron ƙasa. Saboda haka duk abin da kasancewar baka da hujja, kar ka fito ka faɗe shi.
Amma shi mataimakin gwamna ya musanta wannan labari ne da ku kuka ara kuka yafa a matsayin ku na makusantansa?
Malam Ibrahim Shak dan uwa Ranar Ibrahim Adamu Gani fa yake magana. Saboda haka ina so in tabbatar maka da cewar duk abin da zaka ji mun faɗa akan mai girma mataimakin gwamna, ai ba wai ba ne. Na gaya maka ba da mu ake tafiyan nan. Saboda duk abin da ake yi, daɗi ake ji, wahala ake sha, mu ya kamata a ji daga bakin mu.
To daɗi kuke ji ko wahala kuke?
Wallahi alhamdulillah, kai da gani na ka san ba wahala nake sha ba. Da gani na kai ka san ba wahala nake sha ba.
Ana cikin mulki.
Muna godiya ƙwarai da gaske, wallahi talla mun gode wa Allah a bisa wannan ni'imar da ya mana.
Amma ba daure ku aka da igiyar zato ba, wata kuna zaton nan gaba wata abubuwa su warware shi?
Wallahi ba wani magana.
Kuke ba wannan maganganu kariya.
Abin da Allah zai mana ya mana akan kujerar nan, muna gode masa, muna kuma addu'ar Allah ya ƙaro mana ni'ima akan ni'imominsa, domin ni'imar Ubangiji ba ta ƙarewa.
Ibrahim Adamu Tiga, mutanen Kano fa suna kallon ka.
Suna kallo na.
Kuma suna jin abubuwan da ake ta faɗa na matsayin da ofishin mataimakin gwamnan nan yake ciki.
Haka ne.
Anya kar wasu su ce tsammanin ganin hadiri ya sa ku wanka da kashi, kuma a zo a nan gaba a ji ku kuma kuna korafin.
Da izinin Allah ba za ka ji wannan daga gare mu ba. Wallahi mun gode wa Allah ƙwarai da gaske. Da wannan nema nake so in yi amfani da wannan damar in ja hankali ga duk 'ya'yan jam'iyyar APC cewar lokaci ya gabato, yana ta daɗa matsowa, Malam Ibrahim dan uwa Rano, na maganar harkar zaɓe. Ina jin watakila akalla ba a ƙasar ba bai wuce 'yan kwanakai 10 ba wadda ya rage za a fara buɗe yaƙin neman zaɓe na mai girma Bola Ahmed Tinubu. So daga nan kuma lokaci zai daɗa gabatowa inda za a sake buɗe zaɓe na kamfen na mai girma gamna da 'yan majalisunsa, shi ma mai girma Ahmad Tinubu da 'yan majalisunsa da sanatoci. Saboda nake son yi amfani da wannan dama in ja hankali ga 'ya'yan jam'iyyar APC, da Allah da Annabi mu yi karatun ta nutsu. Lokaci ya yi da ya kamata mu yi duk abin da za mu yi mu kalli jam'iyyarmu a matsayin ita ce alƙiblanmu. Idan na ce alƙiblanmu shine ina so mutane su kalli tsarin jam'iyyar APC. Watakila idan ka zo za ka yi zaɓe, kar ka yadda ka raba ƙuri'arka, ka zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Abin da yasa na faɗi wannan kalmar, Malam Ibrahim, shine a watakila idan ka zo za ka yi zaɓe ka ce a kai gwamna za ka zaɓa, za ka zaɓi ɗan majalisar jiha, za ka zaɓi na tarayya, amma ba za ka zaɓi shugaban ƙasa ba ko ba za ka zaɓi sanata ba. To idan kai haka ka gurgunta jam'iyyar APC. Abin da ya kamata mutane su tsaya
Amma ba 'yanci bane mutum watakila idan gwamnan ne ya fi masa alheri ya ce shi kawai zai zaɓa?
Ba haka bane. Ai duk wanda yake jam'iyyar APC, ka yadda APC kake yi. So na tabbatar da cewar idan gwamna Idan gwamna baya maka daidai, watakila dan majalisar jiha ya ne maka daidai.
Ita APC babu bara gurbi ba.
Idan dan majalisar jiha baya ma daidai, watakila sanata ya ne maka
To ba sai ya zaɓi iya waɗanda suke masa daidai ba? Ba shine 'yancin ba?
Watakila dan majalisar tarayya ya ne maka daidai. Idan duk wannan ba sai maka, kila Bola Ahmed Tinubu ya ne maka daidai. Saboda haka da Allah da Annabi mutane a tsaya a yi karatun ta nutsu, mu tsaya mu zaɓi jam'iyyar APC.
Ibrahim Adamu Tiga, ka sha faɗa a baya fa kai ɗan demokradiyya ne.
Haka ne.
To yanzu kuma sai kuma mutane ka hana su ra'ayinsu na wata ilga wanda ya min daidai iya shi kaɗai in dangwala masa, sai ka ce a haɗa har wanda bai yi daidai ba a cikin jam'iyya da a dangwala musu.
To ai dama ai a rayuwa idan ka kalli yatsunka ai ba su zama ɗaya ba, Malam Ibrahim. Dole wani zai daidai, wani zai ƙi rashin daidai. Mun yadda kamar maganar da ake faɗa cewa a Najeriya akwai matsala ta rashin tsaro, mun yadda akwai wannan. So amma ana ta ƙoƙarin yadda za a warware matsalar tsaron. Muna kuma addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron. Amma ta yaya a Najeriya za ka zo ka ajiye Bola Ahmed Tinubu ka zaɓi Peter Obi?
Au.
Ai babu dalilin da za ka yi wannan kuskuren a Najeriya.
Au, kuskure ne ma?
Kuskure ne. Bari ka ji abin da nake so in gaya maka. Gwari-gwari. Idan ka kalli Bola Ahmed Tinubu, tenuwa dai ka sani duk mutumin da ya tsaya takara ko ta shugaban kasa ko ta gwamna ƙoƙari yake ga yayi shekara nawa? Shekara 8. Mai girma Bola Ahmed Tinubu ya shekara 4. So mu yan arewa shekara 4 ta rage mana muke so ya karasa, sannan mulki ya dawo arewa. Ta yaya zaka zo ka kirkiro wata sabuwar tafiya ka ce zaka je ka zaɓi Peter Obi? So ya yi shekara 8 kenan, za mu jira?
A'a, ya ce ai yayi alƙawari Peter Obi, a'a, yayi alƙawari ya ce zango ɗaya zai yi shekara 4 kawai.
Malam Ibrahim, wannan mafarki kenan. Babu wani mai mulki da zai taɓa hawa kujera ya ce wai ya sauka dan kansa. Saboda haka mutane su yi
To gashi Peter Obi yana so ya gwada misalin cewar akwai alƙawari kuma ana iya cikawa, akwai na
Babu wannan alƙawarin da in ya za ka yi wannan alƙawarin, babu shi. Saboda haka ina can hankalin mutanenmu su yi duk abin da za su yi su tabbatar da nasarar jam'iyyar APC. Duk wani kunci da kake ji a ranka, kai haƙuri ka danne.
To waɗanda kuma suke ganin cewar ga ADC nan Atiku Abubakar kuma za su yi fa?
Eh to wannan kuma ra'ayin al'umma ne, amma dai ina so ka gane cewar mu ba mu da ra'ayi, ba mu da alƙibla wadda ta wuce jam'iyyar APC, domin ita ce muke ganin in Allah ya so ya yarda za ta kawo mana mafita ga Najeriya.
A yanzu akwai kamun ludayi da watakila shugaban kasa ya fara yi da har kuke jin cewar lallai zai iya bada wannan?
A Malam Ibrahim Shak dan uwa Rano, ina so ka gane. A idan ka kalli yanzu misali, in aka ce mulkin Bola Ahmed Tinubu ba bai tsinana wa mutanen arewacin Najeriya komai ba, ni da kai zamu ce a ƙarya ne. Dalili shine ina jin kwana-kwanan nan mai girma Kabiru Alhassan Rurum ya samo makaranta ta Wadda ake ginawa a ranar, tuna min da Allah sunan makarantar nan. Ka tuna min sunan makarantar na manta.
Federal Polytechnic.
Federal Polytechnic. Aka zo aka gina ta, ana nan ana gina ta a ƙaramar hukumar Rano, wadda ina san ina da kyakkyawan zaton cewar a jihar Kano bana jin muna tare da ita. Waye ya sahale aka yi wannan makarantar? Mai girma Bola Ahmed Tinubu ne. Akwai Federal Medical Center wadda ake kyautata zaton cewar a yanzu haka motion ɗin ya faɗa, za a zo a gina ta a asibitin Rano. Malam Ibrahim, ya za mu ce Bola Ahmed Tinubu bai mana ba? Idan ka tafi karamar hukuma ta Bebeji, akwai katafariyar gada wadda ta haɗa karamar hukumar Bebeji da Kiru. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya je ya yi lobbying a gaban shugaban ƙasa, an sahale, ana nan ana yin wannan gadar. Malam Ibrahim, akwai gadar da ta haɗa mu tsakanin karamar hukumar Rano da Bebeji. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila da haɗin gwiwar mai girma Kabiru Alhassan Dodo sun tafi sun nemo wannan gadar. Ana nan ana kashe miliyoyin kuɗi, ana nan ana yi mana wannan gadar. To ya ilahi, mu ya za a yi mu buɗe baki mu zagi Bola Tinubu da wannan abin za mu zage shi?
Yanzu Ibrahim Adamu Tiga, nawa kake sayan litar mai?
Ban gane nawa nake sayan litar mai ba.
Eh, ya farashin litar mai dai ai zai iya baka hasken cewar wata jiya ta To wata jiya zaka ce tafi yau in dai zaka kalli wannan farashin ko?
₦1,330. To ai Malam Ibrahim
Tunda ka yarda dai gama garin al'umma kullun shine abin ta'ammalin sa ne yau.
To ai abin da nake so ka gane, Malam Ibrahim, shine ai litar mai mun yadda cewar an shiga cikin tsanani saboda ƙarin litar mai da aka yi. Kuma muna To muna fata Ubangiji ya sa si shugaban kasan da magoya bayansa da 'yan majalisunsa su kalli tsarin su sassauta wa al'umma.
To wannan kaga dole zai shafi kowanne ɓangare na tattalin arzikin jama'a.
Muna fatan wannan wallahi. Ba ma musu akan
To fata kuke yi, amma ba za kuma ku bar waɗanda suke jin cewar an musu an cutar da su ta wannan fuskar wata su canja ra'ayi
Ba cutarwa bane, ai yanayi ne na ƙasar. Idan ka kalli litan man da aka ƙara, ai an kuma zo ana dannowa gwamnoni da 'yan majalisu kuɗaɗe wanda suke gudanarwa da mutane aiki. Yanzu na gama zayyana maka manya-manyan ayyuka na capital project da ake ƙananan.
Shi talaka wannan ne ya fi so?
Malam
Abinci, kayan masarufi bai mai sauƙi ba, farashin litar mai kullum sai
Malam akwai fa lokacin da ya zamana idan zaka taho daga Rano zaka tafi karamar hukumar Tudun Wada, sai dai ka biyo ta ƙarfi saboda gada ta yanke tsakanin Tiga da Ririm da Sabuwar Kaura. Amma yau aka ce maka ana nan ana gudanar mana da wannan gada. Ya ilahi, me kake so a yi maka? Ya zaka ce wai wannan talaka ya fi so? Shi talaka ya fi so mana.
Sauƙin rayuwa shi talaka zai fi so.
Malam Ibrahim, yanzu ba maganar da nake gaya maka, a yankinka na Rano Bunkure Kibiya, a yankin Kano ta Kudu, local government 16, mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya samo katafaren aiki wanda aka saka kuɗi, biliyoyin kuɗi, don a zo a yi aikin noman rani, wanda kai ma a ƙaramar hukumar ka wannan aikin ya shafe shi.
Amma dai tallan jam'iyyar APC ana ganin sai fa kun dage, wata sai kun ma sa hula kwano kafin ku shiga cikin
Ba wani maganar hular kwano, ai a yanzu ba hujjoji na kafa maka ba, na ce an yi kaza.
Su kuma talakawa kullum kuka suke, ai ba su gamsu ba.
an yi kaza, an yi kaza. To kai wanda kake ganin cewar zaka tallata jam'iyyarka, zo gaya mana abin da Peter Obi yayi a jihar Kano, gaya mana abin da yayi a mazaɓarka, gaya mana abin da yayi a ƙaramar hukumarka. Ni yanzu na zo na gaya maka abubuwan da Bola Ahmed Tinubu ya sa wa 'yan majalisu na tarayya da kuma sanata na ya zo ya kawo mana a yankinmu. So kai ka zo ka gaya mana abin da wanda kake tallatawa yayi a yanki.
To ko da ko wannan
To mutumin da ya mun wannan aikin shi zan ajiye in tafi nemowa? Wa zan nemo?
To ko da ko wannan Ko da wannan dalili ne na ku tallata jam'iyyar APC a matakin jihar Kano ɗin, har yanzu kana da yaƙini wata damar da aka bawa mataimakin gwamna za ta iya taimakawa kuma a ƙara samun magoya baya da za a ci zaɓe?
Dalilin da zan nemo wani. Kwarai ƙwarai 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 kuwa.
Duk da ana ganin an shaƙe shi.
Ai duk wani ɗan tsohuwar jam'iyyar APC yana kallon Murtala Sule Garo a matsayin alƙiblarsa.
To ai gwamna cewa ake ɗan tsohuwar
Zai tsaya zai zaɓi mai girma gwamna tsakaninsa da Allah saboda Murtala Sule Garo ya zama mataimakin gwamna a karo na biyu.
Ibrahim Adamu Tiga. Ibrahim Adamu Tiga.
Saboda haka ina son tabbatar maka da cewa ba na jin akwai ƙuri'ar wani ɗan tsohuwar jam'iyyar APC da za ta zo ta kauce a kan zaɓen Abba Kabir Yusuf.
Yan tsohuwar jam'iyyar APC ake maganin cewar an muku kanshin mutuwa, an ɗaure ku da igiyar zato, yanzu babu wani muwalati da ake yi, har ma yan jam'iyyar da yawa suna cewa gara jiya da yau an fi muwalati fiye da kafin gwamnati.
To ni ban san me ake so kuma mai girma gwamna ya yi mana ba. Wannan karramawar dai da yake mana, ni ban san me ake so ya mana ba. Saboda haka wallahi
A'a, kaddara ofishin mataimakin gwamna akwai abubuwan da kake faɗi, amma sauran bangarori da aka hukuntar da su yan jam'iyyar da aka zo aka tarar duk ba abin korafi ne da ya kamata a duba ba.
Kamar ina da ina kenan?
Yanzu ana yi da yan jam'iyyar APC tsohuwa?
A'a, to ai idan ka ce ana yi da 'yan jam'iyyar APC, me ake yi?
In ka cire mataimakin gwamnan, Yan tsohuwar jam'iyyar APC yanzu ana tafiya da su a cikin gwamnatin nan ana muwalati.
Gaya mun me ake yi, Me ake yi? Me ake yi?
A ba dai an san gwamnati ana jeka makoshi.
Eh wallahi, alhamdulillah, ko ba komai.
To yanzu wannan gwamnatin, ita wannan gwamnatin, to ana ganin yan tsohuwar APC ta shaƙe su taki musu.
Malam Ibrahim, muna kallon irin ayyuka da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi a cikin jihar Kano, Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske. Ko ba ka san gwamna, ka san yana aikan titunan nan, ana zuwa a bangwaje tituna da fitilu, ana zuwa a yi duk abubuwan da ya kamata na kyautata al'umma. Ka je ka bi asibitocinmu ka ga yadda ake mai girma.
Su yanzu 'yan tsohuwar APC da suke kartar ƙasa cewar za su iya taka bakin faranti in lokaci ba za ku jibanci lamarinsu ba kenan dai.
A mai girma Malam Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, wai akwai wani asibiti na ɗan tsohuwar APC da na sabuwar APC ne? Akwai makaranta ta tsohuwar APC da na sabuwar APC ne? Akwai wani titi da mai girma gwamna ya ware ya ce mai girma ya ce dan tsohuwar APC zai ko ɗan sabuwar APC zai So aka ka daina raba mana.
Amma an ce amma akushin gwamnati kuma ai ya kamata
Ina gaya maka APC ƙwaya ɗaya ce, kuma mun yadda uwa ɗaya uba ɗaya muke. Gwamna shine gwamna, Murtala Sule Garo shine mataimakin gwamna. Wallahi mun wadatu da kujerar Murtala Sule Garo.
A gurguje, lokacin mu ya kusa karewa.
Ubangiji Allah ya shiga al'amarin su.
Lokacin mu ya kusa karewa.
Na'am.
Shi a matsayinsa na mataimakin gwamna, me yasa aka kasa jin muryarsa ya fito ya faɗi irin waɗannan abubuwa, sai kuma kusantansa ne za ku faɗa?
To me kake so ya ce?
Ya faɗi waɗannan abubuwan in dai ba zargin da ake yi na cewar ana mai turin je ka mutum ne wataƙila yake faruwa ba.
To Malam Ibrahim, na baka dama, duk ran Allah ya sa ka samu dama kai masa tambayoyi. Ai kai ɗan jarida ne. Amma dai ina so in tabbatar maka da cewa abin da ka ji a bakin mu, kai ka san ba zancen banza bane. Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske bisa girmamawar da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yake wa mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya shiga al'amarinsu, Allah Ubangiji ya ba su nasara a wannan zaɓe da za a shiga na 2027. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya shiga al'amarinsu. Da ƙarshe ina so in yi kira ga 'yan gwagwarmaya, masoya Murtala Sule Galadima Garo, ma'ana na ce 'yan gwagwarmaya, ina maganar daga kan 'yan social media zuwa kan masu magana a kafafen yaɗa labarai, cewar lokaci ya zo a shiga a tafi barikoki na atisaye, a je a yi atisaye na aiki da za a zo a fafata, domin lokacin kamfen ya kusa. Za a zo a ci gaba da kamfen yadda za mu ga jam'iyyar APC ta yi nasara daga sama har ƙasa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakon namu Honorable Ibrahim Adamu Tiga, makusancin mataimakin gwamnan jihar Kano Honorable Murtala Sule Garo, ko in ce kwamandan yaƙi da suka yi gwagwarmaya domin tabbatar da wannan kujera. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
Masha Allah.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.